Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Fa'iza Muhammad Mustapha. Idan ka zo birnin Harbin, dole ne ka ziyarci wannan gini da ake ganin yana kama da gidan adana tarihi mafi daɗewa a duniya da ke ƙasar Faransa, wato wanda ake kira da Louvre. Ku biyo ni mu je mu ga me yasa wannan gini yake jan hankalin jama'a. Kamar yadda kuke gani, daga gani dai kun san cewa wannan salon gini na Turai ne, ba na ƙasar Sin ba. Gashi nan an yi ado da zinare da wasu irin zane-zane irin na Turai. Wannan gini dai asalinsa kamfanin harhaɗa magunguna ne da aka kafa a shekarar 1977. Kamar yadda kuke gani, ga magunguna nan an gabatar mana da su, ina ji saboda kada tarihin wannan kamfani ya gushe. Daga baya kuma aka mayar da wannan kamfani wajen yawon buɗe ido saboda yanayin salonsa, kuma a yanzu haka yana jan hankalin mutane da dama masu yawon buɗe ido, kamar nima da na zo Harbin na kawo ziyara wannan gini. Kyawun wannan gini da salonsa da yadda aka ƙawata shi na daga cikin dalilan da ya sa mutane kan ziyarci wannan wuri. Sukan yi tururuwa su zo su kawo ziyara domin kallo da ɗaukan hotuna, musamman ma ɗaukan hotuna. Mun ɗan zagaya a gidan adana kayan tarihi na Louvre na ƙasar Sin fa, amma wanda ke zaman wani gini mai jan hankalin masu yawon shaƙatawa. Kuma da kuke kallo a intanet, kun zagaya tare da ni, kun gane ma idonku abubuwan da mutane suke zuwa gani. Don haka, menene ya burge ku a wannan wuri? Ina son ji daga gare ku kamar kullum. Na gode. Bye.